Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ina yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon zagaye na shirin Ina Mafita. Shirin da ke gayyato muku baƙi ƙwararru a fannoni daban-daban na rayuwa domin tattaunawa da su da amfana da irin ƙwarewa da gogewa da suke da ita. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata muna tare ne da Alhaji Ismaila Barau Mai Goro, shugaban rukunin kamfanonin Mai Goro Group, wanda ya hada da kamfanin Falke Industries, Falke Oil, Falke Bread da Jagaba Commodity Brokers, wanda muka ɗauki lokaci muna tattaunawa akan abin da ya shafi kasuwanci na zamani. Mun yi magana akan menene kasuwanci na zamani, mun yi magana akan yadda ya samo asali shi wannan kasuwanci na zamani, kamar yadda muka yi magana akan muhimmancin zamanantar da shi kasuwancin. Sannan muka shiga muka yi magana akan wani irin ƙalubale ne mutumin da ya shiga cikin kasuwanci na zamani yake tsammanin ya fuskanta a cikin tafiyar shi ta kasuwanci. To, kamar wancan satin, wannan satin ma muna tare da shi Alhaji Ismaila Barau domin ci gaba daga inda muka tsaya a wancan satin. Alhaji, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barka ka dai.
To, kamar yadda na faɗi wancan satin da ya gabata, mun tattauna akan waɗannan abubuwa, kuma alhamdulillah mun yi cikakkun bayanai a kansu.
Na'am.
A wannan satin abin da muke so mu tattauna shine abin da ya shafi halayya. Duk wani fanni ko kuma wata sana'a ko wani aiki da mutum yake yi, to akwai wasu halaye da ake buƙatar mutum ya zama cewa yana da su matuƙar yana so ya yi nasara a kan wannan harka da yake. Shin a fannin kasuwanci na zamani da muke magana a kan shi akwai irin waɗannan halayen?
Na'am. To, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ba mu dama mu halarci wannan. Muna masu salati da sallamewa ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah. Kamar yadda muka tattauna wancan karan, wancan sati, a bayani da kai game da ɗabi'o'i da halaye, gaskiya ne kowanda sana'a tana da abubuwan da take da buƙata mutum ya kiyaye kuma ya zama yana da su, aƙalla a kasara wasu daga ciki mafi yawansu ya zama za ka iya kiyayewa domin samun nasara. Shi sana'o'i da kasuwanci na zamani, a matsayin mutum na musulmi aƙalla ana son shi ya zama mai yawan addu'a da kuma neman jagoranci na Ubangiji a duk abin da zai yi. Domin wani abu ne wanda baka san cikin shi ba, Allah kaɗai ya sani. So a kulla halin in kai addu'a ko ma me zai zo cikin sauƙi, Allah zai sauƙaƙa maka shi. So da haka dole mutum ya kiyaye ta wajen addu'a da neman shiriya da kuma albarka daga wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. A bayan wannan akwai buƙata na mutum ya zama mai gaskiya da riƙon amana. A maganan gaskiya da riƙon amana nan tana da faɗi. Domin gaskiya da riƙon amana tsakaninka da ma'aikatanka, gaskiya da riƙon amana tsakaninka da kwastomominka, gaskiya da riƙon amana tsakaninka da wanda suke kawo maka kaya ka siya don ka sarrafa. In ka tsai da wannan, wani zubin yawanci mutane suka gani kaman sai kana da jarin kanka za ka yi wasu abubuwan. Amma in ka tsai da gaskiya da riƙon amana tun daga ma'aikatanka ma, ko da baka biyan salary a kan kari ba, sun san cewa da dalili.
Eh, tunda baka saba riƙe musu kuɗi haka kawai ba.
Yawwara. Za su lamunce ka, za su fahimce ka, za su nuna damuwansu kamar yadda kake cikin damuwa. A haka suppliers ɗinka na kaya, in ka riƙe musu amana, wani zai iya barin maka kayan shi har tsawon lokaci, ka samu jarin da kake juyawa.
Masu kawo maka kaya kenan. Haka ne.
Wani zai iya kawo maka kaya, ya san cewa ba za ka ci mishi ba.
Zai tattalo maka kaya, za ka ɗauki tsawon lokaci kafin ka biya shi. Kaga wannan ma wani jari ne. Kuma me ya kawo shi? Gaskiyanka da riƙon amana.
Haka ne.
Haka kwastomominka, wani zai iya baka kuɗi in advance ko kafin ka bashi kayan. Wannan kaga jari ya zama maka. Me ya kawo shi? Gaskiyanka da riƙon amananka. So dole ne mutum ya kiyaye wajen riƙon amana da gaskiya. In baka da shi, wani ma ba ma maganan kuɗi kawai ba. Ai amana ne cewa abin da ka sa a cikin kayanka ingantacce ne, wani mutum zai biya ka kafin ya tabbatar da haka. In ya san kana da algush ko kana da rashin gaskiya, kaga ba zai ma fuskance ka ba.
Gaskiya ne.
Da haka ka samu matsala na farko ma tukun.
Haka ne.
Ba wanda ya yarda da abin da ka yi. Wani ma zai ce maka sai ka bashi kayan ya yi amfani da shi, ya tabbatar ba matsala kafin ya biya ka. So kaga ka takura, zai zama kuɗinka za ka siyo, wani ba zai baka.
Haka.
Misali yanzu aka waye gari an kawo maka kaya ka siya, ya ce sai ka bashi kuɗinka domin rashin gaskiyanka. Ka bashi. Wajen sayarwa ya ce ba zai baka advance ba sai ka kawo mishi. In ka kawo mishi ya sarrafa ya ga ba mai matsala ba ne, ya biya ka. To kaga duka wannan an sa ka a tsakiya. Wannan bai baka bashi ba, kai dole ka ba wancan bashi.
Gaskiya ne.
So in kana buƙatar ₦100 ne a rana ka sarrafa shi, dole sai ka buƙaci aƙalla ₦500. Kaga buƙatan ka na jari ya ƙaru.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba saboda ba a yarda da kai ba. Nan bai yarda ya baka kaya ba sai ka bashi kuɗi. Can kuma bai yarda ya ɗauki kayanka ba saboda bai san ko abin da ka faɗa yana ciki shine a ciki ba. Sai ya je ya aikata shi ya ga ya fita kafin ya biya ka. So a maimakon cikin kwana 2 kuɗinka za ka sai kaya a kwana ɗaya, na biyu ka sarrafa shi, na uku ka sayar, an riga an biya ka kuɗinka.
Haka ne.
So yanzu maybe zai ɗauki kwana 5 kafin kuɗin ya dawo wajenka. So kana da buƙatan jarin kwana 5 aƙalla a ƙaramin takadiri.
Haka ne.
Buƙatan ka na kuɗi, rashin gaskiya ya jawo sai ka samu 500 a maimakon 100.
Gaskiya ne.
Misali kenan. So kaga wannan aibu ne na rashin gaskiya wanda kuma ba zai kai mutum ga ko ina ba sai dai ga ci baya. Abu na biyu shine shi mai kasuwa da sana'a na zamani kullum yana ƙoƙari ne ya ga meye matsalar al'umma ya magance ta, shi kuma ya samu riba.
To kafin mu je ga wannan abun na biyu, ƙarƙashin gaskiya da riƙon amana, yanzu ka yi magana ne akan yadda shi mai dukiyar ko mai kamfani
Na'am.
zai ga cewa ya zama mai gaskiya da riƙon amana. To ɓangaren kuma shi ya zama cewa ma'aikatan shi su ma sun zama masu gaskiya da riƙon amana, saboda idan ba su riƙe mishi amana ba, ba su yi gaskiya ba su ma wurin aikinsu, watakila abin zai iya rushewa gaba ki ɗaya.
Na'am.
Waɗanne matakai mutum zai iya ɗauka na zamani waɗanda za su taimaka mashi wurin wannan?
To, na'am.
Duk da cewa muna magana ne akan halayya, amma dai.
So na ɗaya dai, yauwa, daga cikin halayyan ma ya daga cikin abin da ake kira work ethics, ya zama cewa kana da ƙa'idan aiki
Ah, hmm, hmm, hmm,
wanda kuma kana bin shi daki daki. Na ɗaya, kai kana bin dokan kai kanka.
hmm, hmm,
Shin zuwa da wuri ne?
hmm,
Shin kiyaye dokan kamfani ne?
hmm,
Dole ya zama kana tantance shi, kana kiyaye shi.
hmm,
Dole ya zama cewa kai kana leading by example ko kana shugabanci ne yadda mutane za su kwaikwaye ka.
hmm.
Ba kana sa rai mutum ya yi abin da kai ba ka yi ba.
Haka.
So in ya zama kai ka nuna ka ba abin muhimmanci, ka tsaya tsayin daka a kai, to haka su ma wanda kake aiki da su za su kwaikwaye ka, za su kiyaye wa'yannan.
Hmm,
Amma in ka ma abin riƙon sakainan kashi, to haka su ma za su mishi riƙon sakainan kashi.
hmm, hmm. Na'am.
Zuwa da ƙankari, bin doka, bin ƙa'ida duk yana da muhimmanci.
Hmm.
Kuma in mutum ya kyautata, a kyautata mishi. In ya munanta, a munanta mishi domin kiyayewar gaba.
Ya san cewa ya yi kuskure don ya gyara a gaba.
Yauwa, saboda gaba. So dole wanda ya kamata a bashi ruwan sanyi, a bashi ruwan sanyi, kar a ƙi bashi.
Hmm, hmm,
Wanda ya kamata a bashi ruwan zafi, a bashi ruwan zafi, kar a ƙi bashi. Domin hakan shine zai zama akwai tsari, akwai doka da oda.
hmm, hmm. To yayi, sai abu na gaba da kake magana a kan shi.
Yauwa, sai abu na gaba da nake magana shine dole in kana so ka zama entrepreneur ko kuma mai sana'a na zamani ko kasuwanci na zamani, dole ya zama kullum kana hangen nesa.
Hmm, hmm, hmm,
Kana kallon meye matsalar al'umma, meye damuwanta.
hmm,
A maimakon kai ka koma kana tagumi akan damuwan, sai ka yi tunanin yadda za a yi Ka ƙirƙiro abin da zai magance wannan damuwa.
Ya amfane ka kuma ya amfani al'ummarka.
Ya amfani al'umma. Ya amfane ka, ya amfani al'umma. Domin me ke faruwa? A shi entrepreneur ko kuma ɗan kasuwa ko kuma mai sana'a na zamani, kullum yana kallon al'umma ne da idon cewa me take buƙata ya kawo mata, me ba ta da shi, ko kuma me take so a inganta mata.
Haka ne.
Ingancin nan zai iya zama akan sauƙin samu ne, ingancin nan zai iya zama akan wani yanayi ne na daban za a same shi ya fi na da. So dole kai ka dinga tunanin matsalar mutane kake ƙoƙari kai solving. Matsalar al'umma, matsalar iyali, matsalar gida. Misali, ba ma kawai maganar manufacturing ko sarrafa abu ba. Yau kana da jarinka, ka yi gida, da ka tashi daga unguwan da kake, maybe gidan haya kake, ka koma wani unguwa, ka lura cewa yara karatunsu sai an ɗibe su daga wani unguwa zuwa wani unguwa. Kaga problem ne na al'umma.
Haka.
Ko makarantar da suke kai yaransu makaranta ne wanda ba a al'adanku da addininku bai daidai ba. Ka kana sauran raran kuɗi za ka iya yin wani abu makamancin haka. Ka ƙirƙiro makaranta, ka yi syllabus wanda zai yi daidai da al'adanku da al'ummanka.
Addininku da sauransu.
Kaga ka yi solving problem kuma ka samu hanyar da za ka samu biyan buƙatanka.
Gaskiya ne, ka warware matsala. Haka ne.
Kuma al'umma za ta amfana da kai. Shine tunani irin mai kyau. So kaga wannan tunani ne kai da hangen nesa wanda dole duk wanda aka ce an waye gari shi ɗin nan entrepreneur ne ko a'a mai kasuwanci da sana'a ne na zamani, dole ya yi tunani irin wannan, wani matsala ya yi encountering yau, ya zai solving ɗin shi gobe.
Kenan ba tunani ba ne ba mai kyau mutum ya kasance cewa shi yana da kuɗin shi da yake so ya kasuwanci, amma ba zai yi tunanin wani sabon abu da zai yi ba wanda jama'a suke buƙata, wanda zai warware matsalolin jama'a kamar yadda kake faɗi kuma ya amfane shi.
Na'am. Na'am.
Kawai shi tunanin shi ko da yaushe shine yana jira ya ga cewa wane ya shiga wata sana'a. Misali, wane ya buɗe gidan pure water, ya ce min yana samun kuɗi, shi kenan nima gidan pure water zan buɗe.
Na'am.
Wane ya buɗe gidan mai ya ce yana samun kuɗi, nima shi zan buɗe. Sai ka ga cewa ƙila ya zama cewa waɗannan abubuwa.
Na'am. An yi haihuwan guzuma ya kwance na kwance.
Yauwa, shi wancan ɗin da ya baka labarin cewa yana samun ci gaba, yana samun fa'ida, sai ka zo shi ma ka karya shi.
Na'am.
Saboda abin ya zama ya yi yawa fiye da yadda, fiye da yadda mutane ke.
Ya zama ruwan dare. So wannan shine babban matsala da ake samu.
Hmm.
Yawancin mutane a kashi 100 na masu sana'a, yawanci basa ƙirƙiro koko tunani na hangen me za su yi sabo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sai dai wane ya yi ya ci riba, bari in bi shi.
Hmm.
A ƙarshe kuma da kai da shi duk za ku je ya zama kun kasuwan ta cushe.
Hmm.
Ya zama kowane lokaci mai kasuwa yana so abin da ya supplying, abin da ya sarrafa ya zama an yi amfani da shi a taƙaice, a takaitaccen lokaci, ya sake komawa ya dawo.
Hmm. Haka ne, ya yi saurin ƙarewa, ya ƙara gaba. Hmm.
Amma aka waye gari buƙatan mutane, misali in mun ɗauki gidan mai, buƙatan mutane a unguwan koko a garin motoci 100 suke da shi.
Hmm. Hmm.
Amma ka yi lissafi misali a ce kowane rana za su ci, za su sha kowane moto average koko a taƙaice za ta sha lita 10.
Hmm. Hmm.
So ya zama akwai gidajen mai guda biyu ko uku, kowa na samun rabon shi kuma kowa na murna da abin da yake yi, yana samun alheri.
Hmm. Hmm. Hmm.
Shikenan wasu ga alherin da ake samu, a maimakon su su je su yi gidan biredi shine buƙatan mutane.
Eh.
Sai a'a suka ce to ai mu ma bari muyi gidan mai domin wane na samu a wajen. Amma gidan mai ya mance cewa biredi kawo ake daga wani gari saboda ba su da gidan biredi tsayayye a wajen.
Hmm.
Shikenan maimakon ya je gidan biredi sai ya je gidan mai.
Shi ma kamar yadda wancan yayi.
Yauwa sai a waye gari mai ya wadata, ba kuma wadata kawai shine matsalan ba, a'a ya zama yauwa akwai ƙa'ida da idan ka siyar ɗawainiyanka na ranan ka biya rabi.
Ya yi yawa ma fiye da yadda mutane.
Misali
Hmm.
in ba ka siyar da lita 1,000 ba, maybe ɗawainiyan da salarin da za ka biya ma'aikata inda a rana na kake cirewa ba za ka iya biyan su ba sai ka sai da man 1,000.
Hmm. Hmm.
Daga 1,000 zuwa sama kuma duk abin da ka siyar riban ka ne.
Hmm. Riba ne, na'am.
To zuwan wannan mutumin sai ya zama ba wanda zai iya sai da fiye da 1,000.
Shi ba zai siyar ba, kai ma ba za ka siyar ba.
Kai ba ka siyar ba, shi ba zai siyar ba. To kaga dukanku za ku ta ma ɗawainiyan abin da ake kira overhead expenses.
Hmm. Haka ne. Hmm.
Kai baka ci riba ba, shi bai ci riba ba, wancan ma bai ci riba ba. Da haka ba wani wanne ya samu biyan buƙatar shi.
Hmm. Gaskiya ne.
Inda gidan biredi ya je yi, kaga watakila kai ka ci riba, ya taimaki al'umma ta can ɓangaren, shi ma ya ci riba, ya samu rufin asiri, kai ma ka samu rufin asiri.
Ya toshe wata kafar. Hmm. Hmm.
So mafi yawan mutane ba sa ƙirƙiran abu, ba sa tunanin wani abu daban, sai dai abin da wani ya yi nima bari in yi.
Wannan kuma shi ke bambanta tsakanin ɗan kasuwa kawai bin inda da kuma entrepreneur kamar yadda.
Yawwa. Entrepreneur shi ba bin ina rididi yake ba, sai ya duba abin da in ya bi shi zai daɗe yana cin gajiyar shi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kuma bayan daɗewa da cin gajiyar shi ɗin nan, domin ba abu ne na wai a'a takaitaccen lokaci ba.
Eh.
In za ka sa kuɗinka za ka sa, za ka iya yin kasuwan da yau in ka yi ka gama ka tafi.
Hmm.
Amma ya zama ba ka da wani ƙaddara da za ka yi babba da za ka siya ka ijiye.
Hmm.
A'a, yau an waye gari ne misali gwamnatin wannan jihar ta hana, me yake da suna, ta hana hawa mashin.
Hmm.
Kai kuma sai kai tunanin a'a bari mu je mu odan keke napep.
Hmm.
Ka shigo da keke napep, ba ka buƙatan wani abu na kamfani ko wani abu, sai dai kai buƙatan warehouse da za ka zo ka yi a harhaɗa shi a abun nan ɗin shi.
A haɗa su a riƙa ajiyewa in an yi an.
Ka ɗauki hayan warehouse ɗin nan maybe na shekara ɗaya, ka kawo mashinan nan ana sayarwa, ana sayarwa har aka ko kusan aka exhausting market ɗin, ko kuma kasuwan ya zama ba shi da ba a sayarwa kamar da tun da mutane sun riga sun siya da yawa.
Hmm. Eh.
So daga nan kana iya janyewa ka shiga wani sana'a.
Sai ka shiga wani kuma eh.
Ka ga wannan baka gina wani gini, baka yi wani abu na mashin, wani abu da zai zama a'a za ka waye gari an gama sana'a. Amma ka ce a'a bari ka je ka kira kamfanin da za su yi, sun yi an gama ga injinan ga sauransu, ka ga ba zai yiwu ba.
Hmm.
So dole akwai abin da za ka duba shi na tsawon lokaci, akwai wanda kuma za ka yi shi zan iya mai da kuɗina cikin takaitaccen lokaci, abin da ake kira payback period.
Hmm. Hmm. Na'am.
Ya zama abun duk da za ka yi kayan lissafi cikin wata nawa, cikin shekara nawa za ka iya mai da kuɗinka da ka sa shi a ciki, kuma kana ganin a cikin wannan ba za a iya samun matsala ba.
Hmm. Hmm. Haka ne.
To wannan duka yana cikin lissafin da shi ɗan kasuwa ko kuma entrepreneur yake yi kafin ya shiga cikin harkar da zai shiga.
Hmm. Yanzu mun samu abubuwa, mun samu halaye biyu kenan.
Na'am.
Na farko gaskiya da riƙon amana.
Na'am.
Na biyu kuma mutum ya zama cewa ba bin inna raddi kawai yake yi ba. Yana ƙoƙarin ya kawo wani sabon abu wanda da babu shi.
Haka. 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 To abu na gaba shine dole mutum ya kasance ya shirya zai ba da lokacin shi, abin da ake kira high energy level.
Hmm. Hmm. Hmm.
An waye gari abin nan za ka yi ba wai za ka yi shi, me ake kira kana gudu yawa rabi da rabi.
Rabi da rabi. Eh. Hmm.
Dole ya zama ka ba da lokacinka, ka ba da basiranka, ka ba da ƙarfinka a aiwatar da aikin nan.
Hmm. Ƙarfinka da. Hmm. Hmm.
Domin komai a Hausawa na da wani karin magana suna cewa wai dukiya tana jin maganar mai ita.
Hmm.
Gaskiya ne amma ba ita ce fassaran ba.
Hmm.
Kai lokacinka da za ka bayar kai aiki da lokacinka a matsayin wanda ya fito da dukiyanka ya sa daban yake da commitment ko zarafi da azuma da za ka sa da wanda shi ya zo ya taya ka aiki ne.
Hmm. Hmm. Eh. Hmm.
Shi yana kwaikwayon ka ne.
Gaskiya ne.
In ka ba da lokacinka da abun nan ɗinka zai ƙoƙari ya ba da kashi maybe 60, 70 da abin da kai ka bayar.
Hmm. Kamar yadda. Na'am.
Sai kai ka ba da kashi 60, watakila zai ƙoƙari ya ba da kashi 40, 50 bayan da zai iya kamo ka.
Ya yi ƙoƙari. Hmm.
Iya abin da ka bayar iya shi ma abin da zai kwatanta ya gani.
Gaskiya ne.
Dole ya kasa naka. So da haka dole duk abin da za ka yi musamman harkar da sabo ne za ka fara shi, yana buƙatar lokacinka, yana buƙatar time ɗinka, yana buƙatar ka zama duk wani abu za ka iya barin shi banda addininka domin ka ga ka ci nasara a kan shi.
Hmm. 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 Wannan gaskiya ne.
Daga addininka sai kai har iyalinka dole su fahimce ka, su yi maka uzuri domin akwai abubuwan da ba na jin daɗi ba ne sai dai nan gaba za a ji daɗin.
Hmm. Hmm. Haka ne. Gaskiya ne.
Dole za su haƙura da lokacin maganan cewa ina kake da magana ina ka fito, ina ka fito dama wannan ne banda ibadanka shine number one.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dole wannan ya zama shine number two.
Gaskiya ne. Su yi haƙuri da ɗan lokacin da suka samu.
So har sai an kai wani abun da kamar jariri ne ya miƙe da ƙafafuwan shi zai iya tafiya, za ka iya tafiya ka bar shi.
Hmm.
Kuma a ƙa'ida irin na zamani yana da kyau an ka kai wani matsayi
Hmm. Hmm.
ka kafa ka ba kowa aikin shi.
To yana da kyau ma ka janye kanka a ciki, ka yi tafiya ka ga in ba ka me zai faru a wajen.
Na'am.
Wani yana daga cikin basira da hikima da dole za ka yi shi domin ka ga cewa an ci nasara a wajen. In yau ba ka wajen nan na nan, waye zai iya, waye ba zai iya ba? Ina ne yake da kake toshewa in ba ka? Domin in yanzu in ka fitan za ka ga ina wajen zai ɓarke.
Gaskiya ne, sai ka sanya za ka yi ka toshe shi.
Yauwa, sai ka san gyaran da za ka mishi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Wani yana daga cikin hikimomi da ya kamata mutum ya yi. Kai ya tunanin kawai yana wajen duk ran da rashin shi ya zo sai ga an samu wani wagegen gibi.
Gibi, eh. Ma'ana kuskure ne mutum ya gina duk harkokin kasuwancin shi akan shi karan kanshi.
A kan shi kanshi kuskure ne babba gaskiyan magana.
Na'am.
Domin akwai rashin lafiya, akwai tafiya, akwai rasuwa, akwai abubuwa da yawa.
Haka ne, gaskiya ne.
Akwai abubuwa da yawa.
Kenan tunanin ma ɗan kasuwa ya kamata ya wuce shi karan kanshi kawai. Ko da yaushe kada ka yi tunanin cewa kawai ai saboda rayuwata ne, in na mutu kuma shi kenan dama bana buƙata.
Ya kamata, ya kamata. To shi dama ita rayuwa dama kana fata ne akwai ko a addinance akwai sadakatul jariya.
Ka yi tunanin cewa wanda zai zo baya.
Akwai abin da kake so na alheri ya ci gaba bayan ka tafi.
Eh, gaskiya ne. Ya ci gaba, gaskiya ne.
To ko da sana'anka ne ya ci gaba, ina kyautata zaton mutum zai samu alheri a cikin shi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma kar ya zama ka gina shi ne kawai bisa kanka da iyalinka. Ka dinga kallon shi a matsayin wani abu ne na gudunmawa na time ɗin da Allah ya baka bayan ka bauta mishi kuma ka yi wani abu don ka inganta rayuwar mutane.
Wannan gaskiya ne.
So wannan kana da wannan tunanin, musamman riba ba ita ce kawai abin da ya kamata mutum ya la'akari da shi a kasuwancin shi ba.
Ma'ana riba ta kuɗi.
Yauwa, ta kuɗi.
Eh, tunda akwai riba ta lada, akwai riba ta abubuwa.
Yauwara, akwai riba daban daban kuma musamman ya zama daga cikin abin da ke faranta maka rai shine ga yawan mutanen da ka ɗauka aiki.
Gaskiya ne.
Shin in baka nan waƴannan mutane wane hali za su shiga ba? Allah ke rayar da kowa, shi ke rufa ma kowa asiri, amma akwai sila.
Ya biyo da arzikinsa ta hannunka.
Yauwara. So sai ya zama wani abu ne wanda kake ma Allah godiya kullum. Kake gode mishi da wannan daman da ya baka. Da kana cikin wa'yanda kake ƙarƙashin wani, amma Allah ya baka ko da mutane biyu ne, uku ne, huɗu, biyar, 10, 20, 30, 40 kana suna aiki a ƙarƙashin ka. Wannan ba ƙaramin rufe asiri ba ne, ba ƙaramin taimako ba ne.
Gaskiya ne. Suna ciyar da kansu da iyalinsu.
Da iyalinsu suna bautan Allah a ciki.
Gaskiya ne. Suna bauta wa Allah.
So wannan dole mutum ya zama ɗaya daga cikin abin da kake la'akari da shi. Ba kawai ka yi lissafi a'a zan ci riba kaza ba a wannan. Misali, har ga Allah in zan yi sana'a in ina da zaɓi guda biyu, wannan zan ci riban ninkin ba ninkin wancan, wannan kuma zan sami
Abin da bai kai wannan samun kusa ba.
abin da bai kai wannan ba, amma mutanen da za su yi aiki a nan sun fi yawa. Raina zai fi kwanciya na yi wanda zai ba mutane aiki. Domin ba ka san bakin waye ba Allah zai karɓa addu'arsa a kanka.
Wannan gaskiya ne.
So zai zama kuɗi wani abu ne wanda zai iya zuwa ya wuce, amma addu'an da suka maka Allah shi ya san wani wanda zai amsa kuma zai iya zama tafarkin tsira gare mutum duniya da lahira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mafi yawan abin da mutane suka kasa ganewa, kamar dai ina da personal experience, wataƙila alherin da iyayena suka yi yana ɗaya daga cikin abin da ke bina. Domin sun shuka alheri kuma Allah na da hanyoyi da yawa da zai iya saka musu.
Zai iya sai saka musu. Haka ne.
So yana da kyau mutum ya dinga la'akari da me ya bayar a ya shuka me, ba kawai a'a ya girba me ba. Za ka iya shuka yanzu ba kai za ka girbe ba, kakan jikokinka ne ma za su girbe shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan ka shiga wato wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci shi ma, ko kuma wata nukuda ita wadda tana da muhimmanci a cikin irin jerin halayya da ya kamata ɗan kasuwa ya kasance na da su.
Na'am, na'am. Ya kasance
Wato ma'ana manufa kenan. Wannan tana da muhimmanci sosai.
haka, gaskiya ne.
Me ye manufarka na yin kasuwanci? Shin ka tara kuɗi ne kawai ka tara, ka tara, ka tara sannan ka mutu?
Kasuwanci.
Ko kuwa dan kana tarawa don ka yi abin da za ka iya tarar da shi a lahira?
Haka. A gaba.
To za mu ɗan tafi hutu na ɗan lokaci kaɗan sai mu dawo kuma mu dasa in sha Allah daga inda muka tsaya.
To ba
Jama'a masu kallon mu kasance tare da mu sai mun dawo in sha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na Ina Mafita don ci gaba da tattaunawa akan halayya ko kuma halaye da ya kamata ɗan kasuwa ya kasance yana da su don cin nasarar aikin shi ko kuma cin nasarar sana'ar shi a duniya da lahira. Mun yi magana akan mahimmancin gaskiya da riƙon amana. Mun yi magana akan mahimmancin mutum ya zama cewa yana ƙoƙarin kawo wani sabon abu wanda da babu shi, ba ya zama cewa mai ƙoƙarin kawai kwaikwayo ba. Mun yi magana kuma akan cewa mutum ya yi abin da yake yi da gaske, ba rabi da rabi ba. Sannan kuma mun kawo magana akan muhimmancin manufa a ɓangaren kasuwanci. To Alhaji, ba mu san mece menene nukuta ko kuma menene point na gaba da za mu yi magana akan shi.
To alhamdulillah, kamar yadda muka jera wayannan manufofi da kuma halaye da ɗabi'u, daga cikinsu akwai mutum kullum ya dinga kyakkyawan zato.
Na'am.
Mafi yawan mutane sukan hangi rashin yiwuwan abu fiye da yiwuwan shi. Kamar ruwa ne a kofi rabi. Wani in ya zo zai baka labarin kofin nan rabi ne empty. Wani in ya zo zai baka labari kofin nan rabi ne da ruwa.
Duka ma'anonin kuma ɗaya ne.
Kaga wannan yana duka, duka magana ɗaya ne.
Eh.
Amma wancan hankalin shi da inda ya karkata shine akan alherin da ke ciki.
Shi wanda ya ce rabi a cike yake.
Rabi ruwa ne ko rabi madara ne.
Eh. Mm.
Shi kuma wancan abin da ya karkata matsalan inda babun shine idon shi ya kai wajen. To a kowane lokaci in dai mutum yana so ya zama ɗan kasuwa mai entrepreneur mai cin nasara, to dole kullum ka dinga duba alkhairin da ke ciki, ka kuma dinga fatan alkhairin ne zai faru ba sharrin ba.
Mm. Cin nasara. Mm. Mm. Na'am.
Domin wannan zai ƙarfafa ka, zai ƙarfafa wanda suke zagaye da kai.
Mm.
Kai shugaba ne, kamar shugaba ne yau ko ma ba a kamfani ba ko a al'umma ne, kullum sai ya dinga ba da maganar sharri da maganar akasi.
Mm. Mm.
Kaga na ƙasa ma za su zama ba su da ƙarfin gwiwa.
Gaskiya ne.
Amma aka waye gari kullum kana ba da labarin za mu kai ga cin nasara nan takaitaccen lokaci, ga abin da muke fata, ga abin da muka sa a gaba, ga matsaloli, amma in sha Allahu an riga an tanaji abin da za a yi na maganinsu.
Mm. Mm. Mm.
So sai ga an waye gari kowa ya ba da nashi gudunmawan da za a kai ga cin nasara.
Mm.
Amma in kullum kana hangen akasin nasara, to shine zai tabbata.
Gaskiya ne. Mm. Kuma har a addinance ma wannan ya fi kama da godiya ga Allah.
Shine.
Eh, duk lokacin da kake nuna cewa ka ji daɗin abun da ko kuma matsala ce ta zo, amma kana fatan Allahn da ya halicce ka ya kuma ya sa wannan dukiya a hannunka zai taimaka maka wurin warware matsalar.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Kaga.
Kuma kowane lokaci kamar yadda kai magana a addinance, in kamar yadda hadisi ya gabata cewa al'amarin mumini, annabi na cewa abu ne mai ban al'ajabi.
Eh. Mm. Eh.
In alheri ya same shi ya ma Allah godiya, in akasi ya samu ya nuna ma Allah godiya duka.
Mm.
So kaga duk wannan yana nuna cewa mutum ya zama kullum yana fata alkhairi, kuma alkhairin yake nema kuma godiyan yake a kai.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Kuma shi ke kawo ƙari tunda godiya la in shakartum la azidannakum.
La insha Allah zai ƙara ma mutum.
In ka gode Allah zai ƙara maka.
To Allah ya sa mu dace.
To amin.
So wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'o'i da ya kamata mutum ya zama yana da shi wanda zai taimaka.
Mm.
Abu na biyu na gaba shine game da yanayin abu ne wanda baka isa ka ce daga farkon shi zuwa ƙarshen shi ga abin da zai faru ba.
Gaskiya ne. Mm.
Za ka kwana da wani abu daban, da safe ka tashi da wani abu. So a matsayinka na entrepreneur dole ya zama a turance you are flexible and adaptable.
Mm. Za ka iya canzawa duk lokacin da yanayi ya canza.
Yauwara, ga abin da ka tsara yanayi ya canza.
Eh. Mm.
To ya kamata a ce kana da wannan saurin fahimta da saurin yanayin da za ka canza ka tafi da zamani.
Mm. Na'am.
Kar ka ce a yau an waye gari ga abin da nake siyarwa
Mm.
babu ciniki. Dole ka yi tunani me ya kawo rashin ciniki.
Mm.
Dole ka yi tunani a'a mutane sun samu wani substitute ne ko canji wanda za su yi amfani da abin da ba naka ba.
Mm. Kar ka fara tunanin kawai sammu aka yi maka.
Eh, sammu aka yi maka.
Kuma gaskiya ne.
Yawanci matsala abin da yake damun mutane ke. Yauwa, ka duba abin nan, a'a akwai dalili.
Mm.
Amma me zai haifar da shi? Bincike, nazari, Shine zai kai ka ga tunanin cewa a'a, wannan abu kuskure ne daga wajenmu.
Mm. Mm.
Abin da muke yi da mun canza. Maybe ma quality ne muka yi ƙasa da shi. Maybe wani mashin ne ya ɓaci.
Mm.
Maybe mutanen da muke saba da su mun watsar da su, mun koma ma sababbi.
Mm.
Sababbin nan kuma dama sun zo ne saboda sun samu misali, zai zama kuna adawa da wani ya samu matsala, injin shi ya tsaya.
Su gwada ku? Mm. Eh. Haka.
Wanda ba sa zuwa wajenka suka taho wajenka, sai ka watsar da tsofaffin wanda kuke aiki ka fuskanci wannan.
Mm.
Ran da wancan ya tashi za su iya rabuwa da kai su tafi. Ka ba ka ga tsuntsu, ba ka ga shaho, ba ka ga tarko, ba ka ga abun ga shine.
Ka wannan ba gaskiya ne. Tsuntsu ba ga tsuntsu ba ka ga tarko tarko. Mm.
So don haka komai da ya faru kar ka ɗauke shi ka kai shi ga an ma samɓu ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Tsaya ka duba me ake yi da aka daina yi, ko me ya kamata a inganta ba a inganta ba.
Mm. Mm.
Akwai matsala.
Mm. Gaskiya ne.
So dole ka tsaya ka duba shi kuma ka tafi da zamani.
Mm.
A ka shirya kaza, wa gari ya waye an samu akasin shi, sai ka yi maza maza, kana da plan B dama.
Mm.
Ka da tsari na mai jiran mai na kota kwana.
Mm. Ko ta kwana. Mm.
Dole ka tsaya ka yi maza maza ka canza. Dole ya zama kullum ƙwaƙwalwanka tana aiki, kullum tunaninka na hangen nesa, me zai zo gaba, me zai biyo baya.
Mm.
Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske domin shi sha'anin rayuwa kullum canji yake yi, ba a tsaye yake ƙiƙam ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So dole ya zama mutum yana ƙoƙari yana canza, bai zama kawai a yawa a daskare ba.
A daskare ba a wajen.
Duk a canji ya zo zai canza.
Haka ne. Mm.
Ma inda dai ka alƙiblanka dai ka santa.
Haka ne, gaskiya ne.
Amma yanzu kamar misali ne a ce za ka tafi daga inda kake za ka je wani gari, zai zama akwai hanyoyi daban daban.
Mm. Mm.
In an tare wannan hanyar sai ka bi ta wata hanya, amma ba ka ce a'a, tunda an tare hanyar nan ba za ka je ko ka tsaya inda kake.
Mm. Shikenan bari in koma ko in tsaya a inda nake.
So dole a matsayinka na entrepreneur ya zama kullum kana da faɗaɗɗen tunani, ba tsukakkiyar tunani ba.
Mm. Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
Kuma duk sanda ka samu canji ya zama za ka iya reverse ko za ka iya canza direction ɗinka. Duk dai buƙatar maji haji sallah. Ya zama ka kai ga inda kake so a lokacin da kake so.
Haka ne. Wannan gaskiya ne. Na'am.
So abu na gaba shine dole zai zama komai ya gitta a gabanka za ka ba shi ma'ana.
Mm.
Ma'anan da za ka ba shi shine kar ya zama duk abin da ya gitta ba ka ba shi ma'ana ba.
Mm.
Wataƙila shi zai dawo ana cewa ɗan hakin da ka raina shi kan tsole ma mutum ido.
Tsone maka ido.
Duk abin da ya gitta ka kalle shi ka ba shi ma'ana, kar ka ɗauke shi a'a ba shi da wani tasiri.
Mm. Na'am.
Misali, ana iya wayan gari kana harka na kasuwa ne, kuma harkan kasuwan nan an waye gari kai ɗin nan abin da baka saba gani ba ka gan shi.
Mm. Mm.
Ba zan mance ba sanda na fara kasuwa
Mm.
har provision na yi. Zan je Kano na siyo kayan provision, ina wholesale na saida yawa.
Mm. Mm. Kana bayarwa a sare. Mm.
So gashi muna neman kasuwa, amma duk ranar da na zo na tarar an kwashe kayan nan, to na san akwai matsala.
Na'am.
Akwai maimakon yi murna sai in fara tambayan kaina. Domin wanda muke kasuwa da su suke zuwa su kwashe domin sun ji labarin Kano kaya tashi.
Oh.
So su za su zo wuf su kwashe kayan, tunda in sun je Kano ma ba su iya samun shi a inda nake sayarwa a nan ba.
Mm.
To tunda zamanin babu waya, to kai ka san akwai magana. Wanda suka tafi sun dawo sun ba da labari, kafin ka ankara an zo an kwashe kayanka. So komai ya gitta yana da dalilin da ya gitta, ba kawai ya faru ne haka kawai.
Haka kawai ba, gaskiya ne.
Ka saba sai da katan uku, ranar ka zo ka ga an sai da katan 15, dole ka yi tunani.
Mm. Ba kawai ka hau murna ba shikenan.
Ba haka kawai ka hau murna ba. So komai ya gitta yana da ma'anan shi, yana da dalilin da ya faru, sai ka bi diddigin shi ka san me ya faru, me yasa ya faru.
Mm.
Ba wai in ya faru kuma shikenan komai ya ƙare, a'a.
Mm.
Za ka ijiye shi a ƙwaƙwalwanka domin nan gaba in wani abu makamancin haka ya zo ka san yadda za ka yi tackling ɗin shi.
Haka ne, gaskiya ne. Mm.
So wannan shine. A bayan wannan akwai maganan wanda yake kusa da wannan, shine maganan sanin kusan duka ɓangare na kasuwancinka.
Mm. Mm.
In ka tuna mun yi magana a matsayin mutum na entrepreneur ko kuma ɗan kasuwa da mai sana'a na zamani, ba a ce dole komai shi zai da hannun shi ba.
Mm. Mm. Mm.
Dole akwai wakilci na aiki, akwai accountant, wani ma suna da Suna da lauya.
Mm.
Akwai in production kake, akwai production manager da production staff. In sales, in akwai sales a ciki, akwai sales manager, akwai admin manager. Duka wannan sashi-sashi ne daban-daban da kowa a kowane ka ijiye shi in kamfanin ya kai haka da yake lura da wannan abu. So kamata ya yi kowane sashi aƙalla a cikin aikin da suke kashi 100 ka san kashi 80. Ba don kai ka je ka yi ba, a'a, domin duk sanda aka maka matsala akan wannan abin, ka san me ake nufi, ka san shawarar da za ka ɗauka. Domin akwai abin da Turai ke cewa "the buck stop at you", ma'ana komai ya ƙare kai ne ƙarshen mai ɗaukar shawara da mai hukunci a kai. So kai zama kana hukunci akan abin da baka da masaniya akan shi. Kuma bayan da za a yi a kuma kowane lokaci ana buƙatar ka kai ka ba wannan kamfani alƙibla, ka ba ta ina take kake so nan da shekara 5, nan da shekara kaza ta kasance. Kai za ka tanada mata kuɗin aiki da kayan aiki. So dole kullum kasancewa ina aka fito, ina za a, nawa aka samu a wannan watan, nawa aka samu a wancan. Ba kawai kuma ba wai samu wanda wani zai zo ya ma ƙarya ba, abin da kai za ka iya verifying, za ka iya tabbatarwa. So in kai wannan zai zama ka rage matsaloli da za su iya tasowa. Kana ɗaukan hukunci bisa ilimin da kake da shi, bisa fahimtar da kai, bisa tabbas da kake da shi. Ba kana ɗaukan hukunci ba ne bisa wane ya ce, wane ya ce, domin wannan na iya yaudaran ka.
Gaskiya ne.
So haka kuma saboda kai zaka ba da alƙiblan inda wannan kamfani ya tafi, dole ya zama a kowane lokaci kana neman ilimi da zaka inganta inda kake. Inda kake wani ya shekara 100 da wuce wajen, wani ya rubuta, wani ya sa intanet, wani kuma fita za ka yi ka shiga.
Haka ne.
Misali, akwai kamar mu a ɓangaren mu mukan tafi kudu, mu je wajen kwastomomin mu ji ra'ayinsu. Misali ni a matsayin MD duk sau ɗaya a shekara. Sales manager ɗana zai tafi duk sau uku a shekara. Sales reps ina kuma kusan kullum lokaci suna tare da su. Amma dole sai ka yi wannan ziyaran domin ka san me ke faruwa,
Haka ne. Me suke buƙata a ƙara inganta musu?
me suke buƙata a inganta shi, wane abu za ka iya taimakawa da shi, me za a rage, me za a ƙara.
Haka ne.
Ya sauran kwastoma wanda kuke gwagwarmaya da su a kasuwan suke yi, me suke yi, domin wannan zai iya baka haske da fahimtar abin da ake. Kuma shi entrepreneur kullum yana kasancewa abin da ake kira lifelong learner. Ma'ana kullum a cikin neman ilimi yake tsawon rayuwar shi.
Tsawon rayuwar shi.
So dole kai ma ka zama kana bincike, kana fahimtar yadda za ka inganta aikinka da inda za ka kyautata wa ma'aikatanka, da inda za ka kyautata aikin naka shi kanshi.
To Alhaji, mun ambaci abubuwa da yawa, kuma a tunanina wataƙila mun ambaci da yawa daga cikin abubuwan halaye da ke da muhimmanci sosai ga 'yan kasuwa.
Na'am. Na'am.
Lura da takaitaccen lokacin da muke da shi, akwai wasu abubuwan kuma wacce suna da muhimmanci suma. A misali kamar ɓangaren shawarwari, za a buƙaci a san a matsayinka na wanda ya daɗe a cikin wannan layin, kamar waɗanne irin shawarwari a taƙaice a cikin sauran minti 2 da suka rage mana, waɗanne irin shawarwari da za ka iya badawa ga 'yan kasuwa?
Na'am. To shawarwarin ina gani zai iya kasuwa kashi uku.
Na'am.
Na ɗaya ga 'yan kasuwan, na biyu ga iyaye, na uku kuma ga gwamnati.
Na'am.
Ga ɗan kasuwa, kamar yadda muka ayyana wayannan ɗabi'o'i, ya kamata a kiyaye su da ma wanda ba mu ambata ba. Domin lokaci ne takaitacce kuma ilimin namu ma takaitacce ne. Dan abin da muka faɗa da kuma abin da mutum tunanin shi ya bashi ya kamata ya kiyaye. In mutum ya yi da kyau ya sani, in ya yi akasin shi ma ya sani. Duk abubuwan da suke masu kyau ya kamata a kiyaye su, a yi su. Abu na biyu ga 'yan kasuwa shine ya kamata mu fito daga ramin da muka saba samun kanmu, musamman 'yan kasuwa na arewa. Kullum ba ma ƙoƙarin mu abin da ake kira cooperatives ko kuma ƙungiyar gama kai. A 'yan kudu yawanci suna da wuya ka samu gidan da babu ma cooperative, balle kai magana unguwa, balle kai maganan gari. Amma mu kullum Kowa yana ƙoƙari ne ya zama zakara shi kaɗai.
Ya fi kowa shi ke.
Akwai aikin da ba za ka iya yin shi kai ɗaya ba. Dole sai kun gama kai. In ina da jarin miliyan 10, kai kana da jarin miliyan 10, wancan yana da jarin miliyan 5, miliyan 25 kenan. Sai ga aikin da za mu yi ya tasiri. Domin shi kasuwa yana da sirri. Iya yawan kuɗin ku, iya yanda za ku yi ku yi abin da wani ba zai zo ya takura muku ba. Misali, ina da miliyan 10, na shiga harkar miliyan 10, kana da miliyan 10, ka shiga harkar miliyan 10, za mu zo muna gwagwarmaya da juna. Amma a maimakon mai gwagwarmaya da juna, sai muka nemi harkar miliyan 25 ko 20, muka haɗa kuɗinmu, muka tafi tare, za mu yi abu mai gamsarwa, mai girma, wanda za mu daɗe muna yi. Sai dai a nan dole a yi zama an yi bi ka'ida, an yi abu a rubuce, ba bisa son zuciya ba. Mafi yawan mutane ba sa rubutu. Yana da kyau a samu lauya, a yi ka'ida, a tafiyar da shi. Ba ma ya kai ga wannan ba, akwai cooperative societies wanda ƙanana ne, wanda bai wuce mutane uku huɗu ba, wanda jarinsu ko da ma dubu goma goma ne, za su iya haɗuwa su yi harkansu. Gwamnati na da abubuwa da yawa wanda mutane ba su san da shi ba, wanda shi wannan abubuwan na taimaka mutane ne, wannan wasu da ba mu ba sukan ci gajiyan shi. Amma mu saboda rashin haɗin kai ba mu ma san da shi ba, ba mu haɗa kan ba. Shine sharaɗi da ƙa'idan cin gajiyan abu. So dole ne ya zama muna haɗa kai komai ƙanƙantar abin da muke da shi. Musamman yanzu misali, akwai wani cooperative society a Pampaida, a cikin Ikara Local Government yake. Noman hatsi suke yi, amma noman hatsin nan kaga ko ba bashi aka ba su ba, in sun yi noman hatsin nan suna ijiye kayansu a store ne. In sun ijiye kayansu a store, sai lokacin da kaya daraja za su ɗauka su sai da shi. Kuma su tashi sai da shi, ba za su sayar ma 'yan kasuwa ba ko 'yan hawan doro. Za su ɗauka su nema kamfani kamar namu su zo su kawo mana direct su siya. Ribar da za su samu zai ninka abin da za su samu, kuma zai zama sun samu direct abu su sai da shi su abin nan. Amfani da za su samu ya fi abin da za su sai da a can. Kaga wannan haɗa kai ya kawo musu ci gaba.
To Alhaji, mun koro bayani akan shawarwari wanda suna daga cikin abubuwan da ke suka fi muhimmanci a ɓangaren. To gashi kuma lokaci ya yi mana halin nashi. Dai muna fatan insha Allah a nan gaba in Allah ya ƙara ba mu wani lokacin muka gayyato ka, insha Allah mu dasa akan waɗannan abubuwa da aka tattauna.
Duk da karewar lokaci, gwamnati ya kamata ta taimaka ma 'yan kasuwa kuma ta fito da hanyoyi kamar yadda ake a sauran wurare wanda suke taimaka ma entrepreneurs, ba kawai wajen karɓar haraji ba, wajen ba da tallafi. Domin duk wanda ya ɗauke matashi daga hanya ya ba shi sana'an yi, ya kamata gwamnati, kamar yadda aka ci gaba, ji take da wannan mutumin, ba wai taimakawa ma da tallafawa da encouragement take bayarwa.
Ba wai ya zama kawai abin take kallo shine me za ta samu shi
haraji daga wajen shi ba. In an yi haka da gwamnatin jihohi da gwamnatocin federal government, za a taimaka kuma za a inganta wannan irin sana'a ƙwarai da gaske.
Tun Allah ya taimake mu ya ba mu lokaci nan gaban Allah da ina ganin shi ma wannan za mu iya ware mashi ma zama na kanshi, saboda mutane su san menene, waɗanne hanyoyi ake bi. Na farko, a ina ma ake samun wannan tallafin, sannan waɗanne hanyoyi ake bi, waɗanne ƙa'idoji mutum zai cika don ya sami wannan tallafin. Mun gode ƙwarai da waɗannan shawarwari da wannan dogon bayani mai gamsarwa da muka samu daga wurinka. Sannan muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka da alheri akan lokacin da aka bayar aka yi waɗannan bayanai. To jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu da muka tattauna akan wannan matsala ta kasuwanci na zamani. Muna fata abin da muka saurara Allah ya amfane mu da shi, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana gabaki ɗaya. A madadin 'yan uwa da abokan aiki da suka taimaka wannan shiri ya yi nasara, ni Saifuddin Yakubu Musa ke cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.